Labai, na'urar ɗauka ta dawo. Haka.
Yallaɓai, minista ya mutu. Na maimaita, minista ya mutu.
Akilan Vinod ya kashe minista. Na maimaita, Akilan Vinod jami'in Indiya ya kashe minista. Ina umartar a rufe asibitin nan, ba shiga ba fita.
Madam, duk mun kammala tsare-tsaren kai gawar India.
To shikenan.
Ki tsaya ki saurari me zan gaya miki. Kada ki nuna wani tashi hankali.
Lafiya kake?
Soyayya ya kashe ministan safara, sannan ya liƙa min laifin. Yanzu haka 'yan sandan Malaysia sai farauta ta suke. Suna ganin ki za su kama ki, fatan baki inda suke.
Ai yanzu haka ina cikin su tsamo-tsamo.
Babbar magana. Ki maza ki fito daga wajen asibitin Royal Malaysian Hospital. Za mu haɗa a waje.
To shikenan.
Baka fahimci yadda abin ya yi tsamari ba ne. Na yi da kai mana yallaɓai. To amma ta ya zan gamsar da su? Na'ura fa ta ɗau komi. Ba hanyar fita, kawai ka miƙo kanka.
Kaga, ka saurare ni. Nan da an jima kaɗan soyayya zai tura kayan maganin sauri. Idan dai har aka bari suka fita daga Malaysia, komi kuma ya fi ƙarfinmu, ba za mu iya komi ba. A dalilin ka mutane da yawa za su rasa rayukansu. Kenan hakan ya ma.
To yanzu ya kake so ne kenan?
Karo na farko a rayuwarka, ka zama ɗan sandan Indiya.
Ɗan sandan Indiya?
Saboda aiwatar da kyakkyawan aiki, ka karya dokan aikinka.
Halo, halo.
Ba zama ta ko'ina, duk wanda ya gan shi ya bayani.
Tun nake tare da hukumar 'yan sandan Malaysia ban taɓa karya doka ba. Komi na garau yake, ta yadda bayan na yi ritaya zan huta cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, amma yanzu na shiga shakwakiya. To yanzu ya zan yi? Dokar 'yan sanda? Mutuntaka. Mutuntaka ba ta fi. Akilan yana hawa na uku. Na maimaita, Akilan yana hawa na uku.
Hawa na uku, an ce na hawa na uku.
Maza, hawa na uku.
Yana hawa na uku.
Kai kai.
Kada ku bata lokaci.
Ku je, ku je.
Ku zo mu je hawa na uku. Kai kai. Tsaya inda kake. Ka ajiye makamanka, ka tsaya inda kake, ka tsaya cak. Kama shi.
Ya jikin naka?
Gaskiya ba daɗi ko kaɗan. Kashe min jijiyoyin jiki yayi gaba ɗaya. Minti ɗaya. Ministan safara ya yi wani rubutu kafin a kashe shi. Duba ki gani.
Ah,